Kuma da jaje da ta'aziyya na rasuwar babanmu kuma ɗaya daga cikin iyayenmu dattawa a wannan ƙasa, Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Muna karanta ta'aziyya zuwa ga iyalansa da almajiransa da 'yan uwansa na jini da dukkan jama'ar da wannan rasuwa ta sai taɓa su da inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kamar yadda sunna ta karantar da mu. Muna ta'aziyya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kula da haddan ƙur'aninsa da karatun ƙur'ani. Muna roƙon Allah ya sa ƙur'ani ya cece shi gobe kiyama, kamar yadda hadisi a Muslim, hadisi na 804 ya faɗa. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce: "Iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi." Ku damu da karanta ƙur'ani saboda akwai fatan gobe kiyama ƙur'ani yana ceton jama'ar da ke karanta shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ƙur'ani ya cece shi. Daidai da ya na ayyuka Allah ya karɓa, wurare da ya kasa a matsayinsa na ɗan adam Allah ta'ala ya yafe masa. Muna roƙon Allah ta'ala ya lulluɓe shi da rahamarsa da dukkan magabatanmu da suka riga mu a cikin imani ko a cikin addinin Musulunci. Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Yau za mu tashi akan darasi na nawa? Darasi na 13 ko? Daidai ina kenan? Shafi na 22 ko? Daidai wane wuri? Muna za mu tashi a darasi na 13 a littafinmu na Alkhilaf bainal ulama, wato saɓani ko ƙara wa juna ilimi tsakanin malamai, asbabuhu, sabubba da ke kawo shi, wa mawqifuna min, da kuma matakin da ya dace mu mu ɗauka idan waɗannan al'amura ɗin sun faru. Wane mataki mu ya dace mu ɗauka in akwai saɓani? Wannan shine darasi na 13. Yau kuma muna 9 ga watan mai kenan? 9 ga watan 6, hijira shekara ta 1447 insha Allah ta'ala. Muna iya cewa muna da ƙasa da wata 3 zuwa ga watan Ramadan. Muna addu'a: Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan bil iman, Allahumma ballighna Ramadan bil iman. Muna roƙon Allah ya kai mu zuwa ga watan Ramadana a cikin imani. Za mu tashi a darasi na 13 a littafin da ke karantar da mu saɓani tsakanin malamai ko ƙara wa juna ilimi tsakanin malamai, sabubba da ke kawo shi, wa mawqifuna min, da matakin da ya dace mu mu ɗauka idan akwai saɓanin, ya dace mu amalanci abu. A daidai ina za mu tashi ne? Ina ga mun kwana a jeji, ba a farkon babi ba ne ko? Kai, ba mu karanta wurin ba? Mun karanta wurin. Sai dai kazalika aidan. Mun yi bayani cewa abubuwa da suke kawo saɓani yadda malam ya a littafin nan guda bakwai ne. To yau muna cikin na bakwai ɗin. Idan mun kammala na bakwai, karatu na gaba kuma zai karantar da mu yaye dace mu ɗauki mataki ɗin idan saɓanin ya faru. Yanzu muna ta bayanin ikhtilaf bainal ulama asbabuhu ne. Yanzu asbab muke magana. To gaba insha Allah, ko a yau ko a karatu na gaba, za mu shiga wani mataki ya dace mu ɗauka. In akwai lokaci za mu fara bayani a yau idan Allah ta'ala ya kai mu. Allah shi samu wanye lafiya. Muna cikin na bakwai. A karatu da muka yi na ƙarshe malam ya ce asababu sabi, dalili na bakwai, ay ya akhudha al-alimu bi hadithin da'ifin aw yastadilla istidlalan da'ifan. Malami ya kafa hujja da hadisi mai rauni ko kuma yayi istidlali, istidlalin ya zama shi mai rauni ne. Wato hadisin iya da rauni, shi bai sani ba, sai ya kafa hujja da shi. A ka'ida ba a kafa hujja da hadisi mai rauni, ana neman hadisi ne ingantacce. In ba a samu wannan ba, to a wani lokaci malamai sukan yi ijtihadi nasu, su duba ayoyin Ƙur'ani da kuma hadisan da suka inganta mai suka faɗa. Hatsarin hadisi mai rauni shi zato ne, amma hadisi ingantacce shi yaƙini ne, ba zato ba ne. Hadisi ingantacce yaƙini ne, hadisi mai rauni shine mai shine zato. To bautan Allah ba a yin sa kawai akan zato, akan doron bayan hadisin da bai inganta ba. Mafhum? Tayyib, sai wanda ya inganta. So in sai kuma malam ya ce ko kuma a samu an yi istidlali, hadisin ya inganta, amma wajen kafa hujja da shi sai aka kafa hujja da shi a karkace a ɓangaren da bai inganta ba.
To wanne na iya faruwa? Hadisin ya inganta, amma istinbatin hukuncin da ke ciki, wato a ciro hukuncin, sai aka kuskure a wajen ciro wannan hukuncin. To a wajen kafa hujja da hadisi mai rauni, a karatun da muka yi da ya gabata, shi malam ya kafa hujja ne akan hadisin salatu tasbih rahimahullah. Shi Ibnu Uthaymin rahimahullah yana ga bai inganta ba. Mun yi bayani mai tsawo satin da ya gabata. Bin Baz rahimahullah yana ga bai inganta ba. Shaykhul Islam rahimahullah yana ga wannan hadisi bai inganta ba, ba za a kafa hujja da shi ba kwata kwata. Ibn al-Jawzi rahimahullah yana ga bai inganta ba. Lajnatu Da'ima lil Buhuth ilmiya suna ga bai inganta ba. Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini, babban malamin hadisi, shi wanda ake ga shine ɗalibin Sheikh Albani rahimahullah, babban ɗalibinsa a duniya a ɓangaren hadisi, shi ma yana ga bai inganta ba. Amma shi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah yana ga ya inganta. So wannan duka me yake bayyana mana? Saɓanin fahimta na malaman, cewa masail da dama akwai waɗanda suke ba tauƙifi ba ne. Masail da dama hukuncinsu ba ƙati'i ba ne. Akwai abin da yake ƙati'i, akwai wanda yake zanni. To akwai masail da dama da ba ƙati'i ba ne. Abu ƙati'i, Allah ɗaya ne, wannan ƙati'i ne. Annabi manzon Allah ne, wannan ƙati'i ne. Ƙur'ani maganar Allah ne, shi ya saukar da Ƙur'ani kuma babu kuskure a Ƙur'ani, wannan ƙati'i ne. Salloli guda biyar, wannan ƙati'i ne, babu musu. Yin aikin haji qat'i ne. Cire zakka qat'i ne. Azumin watan Ramadana qat'i ne. An ce qat'i shine abin da kwata-kwata ba musu, ya tabbata, kowa dole ya amince da haka. Dole gyada ta yi mai in taƙi ta sha matsa. Amma akwai masail da kuma suke zanni ne, ba qat'i ba. Shine wani malamin yana kallon kaza ne, shi kuma wani sai ya ce, "Kai, ni ina ga kaza ne." Na taɓa baku misali. Yanzu in na yi rubutu haka, daga nan na yi haka, me na rubuta? Daga nan 6 ne, amma daga can fa 9 ne. To akwai masail na addini da yawa da yadda za ka rubuta 6, daga nan shida kake gani, wanda ke can sai ya ce 9 ne, kai ka ce 6 ne, ya ce 9 ne. To haka akwai masail na addini haka suke, saboda kowa da ɓangaren da ya kalle su, da maslahar da ya duba, da alkhairin da ya hanga ga addini, sai yake ga kaza ya dace, wani kuma yana ga kaza ya dace. So da haka na biyu a cikin babi na bakwai shine inda za a kafa hujja da hadisi ya inganta, amma wajen kafa hujjan sai aka kuskure hukuncin. Malam ya ce, Ibn Usaimin rahimahullah ya ce, wa kadhalika aidan, haka kuma mai ya akhudhu bi dalilin da'ifin min haythu al-istidlal, shine mutumin da zai kafa hujja ya ɗauki dalili mai rauni a wajen kafa hujja. Ad-dalilu qawi, shi dalilin iya da ƙarfi, ya inganta, hadisi ne tabbatacce, babu saɓani akan ingancinsa. Lakin nahu, sai dai shi, min haithul istidlal bihi da'ifun, sai zama inda kuma ya kafa hujja da hadisin mai rauni ne, kafa hujjansa ba mai inganci ba. Mithlu ma akhadha ba'd ulama min al-hadith aw min hadisi, misalin abin da sashin malamai suka ɗauka daga hadisin da ya ce zakatul janin zakatu ummihi. Wannan hadisi iya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahimahullah, hadisi ne na 2828. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce, zakatul janin zakatu ummihi, yankan ɗan tayi da ke cikin uwarsa, kamar tinkiya ko akuya, yankansa na a ci naman shine yankan mahaifiyarsa. Wato in an yanka mamar yanka na shari'a wanda ya halatta a ci naman akuya ko tinkiya, to sai hadisi ya ce wannan yankan da aka mata shine yankan ɗan da ke cikinta ko yadda ke cikinta. Me muka fahimta da hadisin? Iya nufin idan aka yanka wuyan dabba, to in akwai ɗa a cikinta, tun da an yanka ta na shari'a, to ɗan shi ma ya yanku, za a iya cin namansa.